Sangom na Bahagon Ali Kawoje, wanda na san masu kallo, masu bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram, suna kallon damben da za a fafata tsakanin shi Sangom ɗin da kuma Sarki Ali Kanin Bello ranar Ladi 29 ga wannan wata na uku da muke ciki, shekara ta 2025 da 26 kai. Ga Sangom ya riga ya duro jihar Nasarawa domin shiri na wannan sake fafata dambe wanda muke kiransa damben neman fansa tsakaninsa da Sarki Ali Kanin Bello, wanda na san masu kallo sun ga inda Sangom ya buge Sarki Ali Kanin Bello a jihar Katsina, wanda shi kuma sarki ya sha alwashin duk inda suka ƙara haɗuwa to fa sai dai fa a yi ta ta ƙare. To ga fa Sangom ya cika alƙawari har ya shigo jihar Nasarawa, wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa. To kafin mu tsunduma cikin shirin dai, zan ɗan ba wa Ɓamɓarewa minti 1 zuwa 2 ya gaida 'yan kallo kafin mu fara da shi Sangom ɗin.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan fuska dai fuska ne wanda kuka sani. Ga ni ga Aliyu Muhammad, ga kuma Sangom na Bahagon Alkawoji. Mun kira shi kuma ya amsa, ya zama ya gwada mana cewa ɗan halak ne shi. Ya shigo Maraba tun jiya da daddare. Sangom, muna maka barka da zuwa kafin fara gaida masoya.
Sangom, gaida 'yan kallo, 'yan kallo suna sauraron ka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahalin wannan gida, masu sauraron mu da masu kallon mu dai, kowa da kowa, da Gurmaɗa da Jamus da Kuda. To ni ne dai naku dai har wa yau dai Sangon na Kawoje, wanda an ka ce wai Ali Kanin Bello yana nema na, yana meye da meye. To ga nan dai a jihar Nasarawa na shigo saboda domin mu fafata dambe a gidan Idris, a gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Shi ne ya gabatar da wannan damben, saboda masu son kallon wannan damben su hallara a gidan Ciyaman Idris Ɓamɓarewa ranar Lahadi.
Gobe kenan Allah kai.
Za a yi ta ta ƙare. Allah ya so ya yarda.
Sangom, ka san wannan damben ranar Ladi ne 29, jibi, gobe kenan ko? Yau muna Asabar. Kuma na san duk masu kallo sun ga firar da aka yi da Ali Kanin Bello, inda Ali Kanin Bello ya ce yana neman ku tamkar yanda yake neman abincin da zai ci. Kuma kai ma na tattauna da kai. Ka ce akwai inda da ka ce ka ware ba za ka yi dambe da Ali Kanin Bello ba. Ko? Kamar yadda ya ce shi ma ba zai dambe da kai a wasu wurare ba. To yanzu kuma gashi ta haɗa a Nasara kuma mun ga ka duro. To ka canja wannan shawaran ne na cewa akwai garurrukan da ba za ka yi dambe da Ali Kanin Bello ba? Kuma menene ya sa ka faɗa haka?
Eh to, a da dai gaskiya na faɗi haka nan saboda ya faɗa, to amma na gani to ni fa jarumi ne, bai kamata ba, tunda shi yana nuna wa shi jarumtar shi, to amma Hauwa ya ce wai ba zai dambe da ni a wajen gidan dambe guda ba. To me yake nufi da hakan? Har yanzu kenan yana da sauran jarumta. To amma ni da na dubi hakan na ce to ai ni jarumi ne, bai kamata ma in cire mai kowane gidan dambe dalilin mu dambe ba. Shi yasa kawai na ce to ko a gidan nashi a shirya mana dambe zan zo, kuma sai na buge shi in bar gidan damben nan, in ma tafiya zan yi in buge shi in wuce.
Kana nufin nan ne gidan damben Ali Kanin Bello?
To haka mutane suke faɗa, suna cewa nan ne gidan shi, nan ne gidan shi. Ka san dai.
Ai to ni abin da na fahimta, kamar yadda kai kake sabo a nan, haka Ali Kanin Bello yake sabo a nan. In kai tsoho ne a nan, haka Ali Kanin Bello yake tsoho a nan.
Ali Kanin Bello.
Da zuwan ka da ka zo nan gidan shi ma duka zuwan ku wannan gidan dambe duka za a iya cewa kusan ma ɗaya ne ma.
A Ali Kanin Bello ai ba sabon zuwa ba ne, ni ne sabon zuwa a wannan gidan dambe.
To yanzu bara mu je batu wanda shine yake ɗaukar hankali. Mun ji kai alƙawarin cewa fa sai fa ka ƙara shimfiɗe Ali Kanin Bello.
Haka take.
Gobe ka yi wannan alƙawari, ka ce sai ka ƙara shimfiɗe Ali Kanin Bello. Kuma shi ma Ali Kanin Bello ya alƙawarin cewa fa duk inda kuka haɗu fa to sai fa dai kamar yadda ya alƙawarin yana neman ka kamar tuwo. Kai wani irin ƙwarin gwiwa ka samu Sangom? Na san Sangom karansa na farko ne da shi da sarki a jihar Katsina. Ko wannan da shine za mu ci karo na biyu, ko kun taɓa yi da mu?
A ba mu taɓa yi ba wallahi.
Me baka wannan ƙwarin gwiwa?
Haba. Ai wannan iko Rabbi ne kawai. Wani ƙwarin gwiwa ne, ikon Rabbi ne kawai, don saboda na gani ina iyawa kuma Allah ya bani sa'a kuma na buga kuma na ci nasara, kuma har gobe ma idan za mu buga ne kuma zan ci nasara a kan shi in Allah ya sa yadda da yardar Ubangiji.
Wasu za su ce ƙarfi irin na Ali Kanin Bello ko wancan damben da kuka yi a jihar Katsina. Wasu za su ce kamar yadda wasu da yawa 'yan kallo suke ce a wai ai da mun kafin damben ma Sangom ya ji ya ɗan yi ɗan surkullensa, damun ya san da zuwan sarki. Haka ne ko kuma dai ka warware ɗan kallo nan batu?
To wallahi ni dai Ali Kanin Bello ban san da zuwan shi a Katsina ba. Kawai dai na ga ya diro a Katsina, na gan shi ne kawai saboda an sha aza mana kuɗi ma ya ce ba zai zo ba, ko a taron da an kai an ce zai zo domin mu yi dambe bai zo ba. To ni kawai na ga Ali Kanin Bello, kawai na gan shi ne a Katsina kawai, saboda an aza muna Sokoto na je bai je ba, yasa na dawo a Katsina kawai sai na ga kuma gashi na ya shigo. Ana ta ana mai kiɗi, ni kuma na je na tare shi saboda kawai ina son dambe da shi. Ba wai kawai dai ni dai ni ke son dambe da Ali Kanin Bello, ba wai Ali Kanin Bello ne ke son dambe, ni ke son dambe da Ali Kanin Bello.
Menene ya sa cikin 'yan damben Jamus ka fi jin kana ka fi so kai dambe da Ali Kanin Bello?
Ai to a damben Jamus ai ba Ali Kanin Bello ɗaya ba.
A ka ci ai ka akwai lokacin da ka ce kai da mutum kafin ka fito bariki ma a harkar dambe Ali ne gaban ka. Ai ka faɗi wannan magana a tattaunawa da ne da kai.
Haka ne.
Me yasa wane ne Ali Kanin Bello ya kai maka a dambe wanda har kake jin wannan batu, kake jin ka riƙe Ali Kanin Bello, kana son kai fitowar ka bariki shine karan ka na farko da shi?
Ni ka ai mutum guda ne, kisan da yawa Mai Takwasara ita ce kawai ga lokacin nan nike ji ai ko da yaushe na fito wallahi sai na yi dambe da Ali Kanin Bello, kuma sai na yi mai mummunar kisan da ta wuce haka. Allah.
A batunka ka ce ka gama da Ali Kanin Bello, yanzu saura a yi kullum, saura Jiniyo Ramadan a tattauna da kai, saura kuma Autan Mamman, mutum uku lissafa mun ko?
Haka take.
Yanzu za mu iya cewa yanzu Autan Mamman da Jiniyo Ramadan da ayi kullum ne gaban ka. Ka yawo yan kallo kuma dalilin da ya saka faɗa haka, su kuma wani barna suka yi maka?
Su ne a gabana. A su gaskiya babu duk wani ɓannar da sun kai min, saboda dai ai kullum dai ya buge ni, ya min kisa biyu, wata mama ya min kisa ɗaya. To shi Jiniyo ma bai taɓa buge ni ba, amma na ji ɗan kallo su suna cewa wai Jiniyo ya buge ni, ya buge ni. Ni Jiniyo bai taɓa buge ni ba wallahi a gidan dambe. Asali ma Jiniyo ma har gobe ma Jiniyo in za a haɗa mu dambe bai son dambe da ni, ya sani. To amma kawai saboda maganganun da 'yan kallo suke faɗi shine kawai yasa nike so in yi dambe da shi, in buge shi, saboda su san cewa ni ɗan halak ne, ni wanda an ka haifa ne wallahi.
Wai duka shekarun Sangom nawa ma da harkar damben nan gaba da fitowa harkar damben, ko kuma ce ma da damba gaba ɗaya? Wasu suna cewa don Sangom ɗin ma bai daɗe da fara dambe ba, haka ne?
Ni wallahi da gaske ne, ni ban daɗe da fara gaba ɗaya ma shekara na biyu kenan.
Fara dambe.
Da fara dambe. Kowa sani ya san a gidan Amin Ciyaman Ɗan Liti na fara dambe. Kowa ya sani a can ya sani. To ni ga lokacin da na fara dambe ba wai na daɗe ina dambe ba ne.
Sangon, wannan dambe da za ku yi da sarki ranar gobe, ka ce lallai za ka ƙara sarki. Wasu za su ce a Sangom ya fito da wani shiri kenan, ko kuma dai akwai wani shiri da Sangom ana ganin kamar yadda Alin yake faɗa, da mun can ka akwai ɗan abin da kai wanda wannan ɗin ma akwai abin da Sangom ya yi kenan, tunda har ya sa wannan alwashi.
Me zai yi? Eh, me zai yi? Ai Allah dai ya ba da sa'a kawai. Amma ai babu duk wani abu, kawai dai zuciya ce kawai. Ka san komai ka sa a rayuwarka sai zaka aikata a haka.
To masoya, Ga mu ga Sangom, ga kuma Aliyu Muhammad.
Shine kawai.
Eh, ɓanɓarewa.
Eh, ku taho Maraba ba, wallahi gobe in baka zo da wuri ba ba wurin zama.
Ɓanɓarewa.
Ku taho Maraba. Eh, Ali Kanan Bello ma ya shigo. Za a yi ta ta ƙare. Sannan Aliyu Muhammad, Songom, saboda mu gwada jarantakan shi, wanda babu wani ɗan dambe da ya mana alkawari ya cika kaman Songom a wannan iska mai hurawa. Za mu gwada jarantakan mu. Mu dai abinda muka tabbatar a hakan dambe, wannan dambe da ake yi dukkan mutanenmu ne, al'adar Hausa ne, kuma mutane ne musulmai masu tawakkali. Tawakkaltu ala Allah, kamar yadda Allah ya ce. Duk wani abin da mutum zai je ya ce wai ai wannan gidan damben nawa ne, wannan gidan damben nawa ne, kowa da inda Allah ya aje shi. Ali da ya riga shi zuwa nan wurin, amma yanda gidan nan yake na Ali haka shi ma yake nashi. Gida ne na kowa. Saboda haka ana razana yan dambe a ce musu a'a, mu idan aka buge mutum a wuri kaza muna zuwa na a ɗauki fasa. A'a, wannan daga Allah ne. Mutum ya tabbatar ba wani abu muke ba, ba komai ba. Mutum ya tabbatar cewa duk wani abin da ya same shi daga Allah ne, kuma duk wanda ya faɗi ya ɗauki kaddara. Kuma alhamdulillahi, Songon, abin da muka sara maka a wannan shekara, in masha Allahu, shekara ne na neman arziki, wanda duk gidajen damben nan, ko ba nan ba, ko jihar Kano ko Katsina ko Sokoto, muna son A wannan shekara ka gwada mana lalle ka cika jarumi. Akwai Al'asan wanda za ka yi damba da shi a nan Maraba wanda nasara. Akwai Ayi Kullum, akwai kuma shi Junior Ramadan wanda muka sara maka shi, da kuma Dogon Messi, da kuma shi Ali Kanin Bello, mutum biyar. Idan ka yi damba da su, ko da mutum uku ka buge zuwa huɗu, akwai kyauta na musamman wanda jihar Nasarawa ta shirya maka, wanda mun yi magana da ɗan takarar gwamnan jihar Nasarawa a wanda ya ba mu wannan mota aka sa competition, wanda in masha Allah za a fara wannan dambe a kwanan nan. Idan ka buge wayannan mutum uku zuwa huɗu, akwai kyauta na musamman wanda Honorable Wadada, ɗan takarar gwamnan jihar Nasarawa ne, ya ce zai baka, amma bai ce mana menene ba. Ba mu sani mota ne, a'a mashin ne, a'a keke ne, ba mu sani ba. Saboda haka muna son wayannan 'yan damban kai dambe da su a nan jihar Nasarawa. Kana ganin in Allah ya so da kana iya cika mana wannan alkawari a cikin wannan shekarar?
Allah ya sa yadda, ai komi Allah ne ke yi, ba wai mutum ba.
To mun gode.
Komi sai Allah ya jagoranta sannan za a yi.
Mun gode.
Amma da yadda Ubangiji za a yi, tunda aka sa za a yi.
Ɓanɓarewa, abu na ƙarshe kuma da za mu kusan kullewa da shi shine an yi damban nan da Sangom da Sarki Alƙalin Bello a jihar Katsina, kuma gashi yanzu ka ƙara maimaita shi a nan jihar Nasarawa. Menene ya ja hankalinka ka aza wannan kuɗi har ₦500,000 tsakanin Sangom da Alƙalin Bello?
Aliyu Muhammad, ina yi ne saboda masoya, kuma duk abin da 'yan kallo suke so, saboda ita Maraba mahaɗa ce. Maraba, duk mutumin da kake, duk wata jiha da kake a Najeriya, akwai jama'ar ka a Maraba. Wanda kuma zan iya maka alfahari, Maraba gaba ɗaya kusan Katsinawa su suka kafa ta.
Gaskiya ne.
Magana ta gaskiya, duk abin da aka yi a Katsina ana so a zo a yi shi a nan Maraba, saboda Maraba da Katsina uwa ɗaya uba ɗaya ne. Wanda kuma ita Maraba daga gani cibiya ce ta Najeriya, wanda kaf local government na Najeriya babu local government da take ci gaba a Najeriya ko kuma a Afirka gaba ɗaya kamar Maraba. Saboda haka duk wani ɗan damba ma a Najeriya, an baka yi damba a Maraba ba, baka kai ɗan damba ba. Wannan ni yau na gaya maka wannan magana.
Haka ne.
Kuma in kana so sunan ka ya ɗaukaka, ko kana damba a Kano, ko kana damba a Katsina, ko kana damba a Sokoto, ko kana dambe a ina ne, idan baka yi damba a Maraba ba, sunan ka ba zai ɗagu ba kowa ya kai. Yau na gaya maka wannan magana, akwai abin da yasa nake gaya maka wannan magana, Aliyu, saboda akwai wanda idan aka faɗa za su faɗi su ce ai akwai wani abu na a'a. Ita Maraba Allah ne ya ɗaukaka ta, kuma alhamdulillah, kuma duk abin da muke ma 'yan dambe muna musu iya gwargwado yadda za mu kyautata musu. Ni ba wai ma ina dambe don in samu kuɗi ba ne ba, ina yi ne don in kyautata ma 'yan damben.
Gaskiya ne.
Kuma ina tabbatar maka in masha Allah a wannan shekara mun shirya jari wanda duk ɗan damben da ke son kuɗi, in dai kuɗi yake so ya taimaka wa kanshi, ya taimaka wa iyayen shi, in Allah ya so da jihar Nasarawa ta shirya kuma za ta taimaka mishi, da kuma Karu Local Government Maraba za ta taimaka ma ɗan damben masha Allah. Kuma kafin wannan babban sallar ya ƙare, za mu fara shirya ma 'yan dambe ajo wanda ana ba su kuɗaɗe masu kauri masha Allah.
Aliyu, kana magana sarewa sarewa ha ba. To ni ka ai gaba ɗaya ga rayuwa ina fitowa har yau ban ma taɓa hasashen zan iya sare ma wani abu ba. Kawai dai abun da Allah ya yi shine kawai, amma ni ban taɓa sare ma wani abu ba.
Za ka shiga wannan Damben mota, ana so ka ga 'yan Kano za ka shiga wannan damben mota.
Mota dai. Zan shiga idan an kawo wanda zan yi an haɗa
Saboda wannan damben mota bayan kun yi damben gobe Ladi ta sama kuma za a fara shi.
Za a fara mana, in an ga wanda zan yi dambe za mu yi mana. Eh, ai ba mai yi sai Allah. Rabo dai rabo ne kawai.
Akwai albishir da nake so ka kulle min da shi, shine ga masu gidajenka da kuma masoyanka. Me za ka kulle min da shi a wannan damba na gobe?
Kuma Alhaji ya kashi Ankari yana zuwa.
Masu gidajenmu da samfotanmu, 'yan kallonmu dai su hallara a gidan Ciyaman Idris Ɓamɓarewa gobe. Kamar yadda kun ka saba sani, ina haɗi kuma ina cikawa. To ko gobe ma na faɗi kuma zan cika in Allah ya sa da yadda Ubangiji zan cika.
Ɓamɓarewa.
Mai gida yaya kashe an kari, ina godiya sosai, ina godiya 100% mai gida. Sannan mai gida, ka hallara a gidan nan, a gabanka zan shimfiɗa Ali Kanin Bello. Kai duk wani ma mara kunya a Jamus, dama na faɗa, duk wani mara kunya a Jamus wanda ya bugi kan Bago Ali Kawaji sai na bugi kanshi.
Akwai Murtala Sarkin Gwandu. Akwai Yahaya Officer.
Kuma har gobe ina kan baka.
Allah sai ka bugi kansa.
Wallahi sai na bugi kansa, ban dakata ba. Da yadda Ubangiji. Wannan shine a cikin niyya.
Kun ji jamawa fa, sai ku shirya ga Sangon fa a Marwa. Duk wanda yake neman fansa, duk wanda yake son ya a bashi fansa Bahagon Alkawoji sa'autan Mamman, ga fa Sangon kun ji.
Kowa ne Kowa ne
Ƙara gaya musu.
Dogon Messi ma da ya ji son gwamna na ya taso.
Kowa ne shi Dogon Messi ya zo, zan bashi fansar shi ya zo.
Ka buge shi nawa kai masa?
Ni Dogon Messi dan bin mu biyu na yi mai kisa ɗaya, ya sani.
Ya zo, zan ba shi fansa.
Shi ma dama neman ka yake yi.
To
Alasan shi ma kuma ka buge sau ɗaya.
To ni duk wanda ke nema na ya zo, ina gidan cewa Idris Ɓambarewa, ba wai ba mai yi sai Allah.
Za ka.